Akwai secondary school guda uku wanda ni ne ƙoƙarin kawowa, suna nan, wasu an fara aiki, wasu ma har ɗalibai sun shiga cikin classrooms. Mun raba motoci kusan guda 14, akwai mashina guda 71 da kuma mashin POS da dubu ɗari ɗari da waɗanda aka yi ma training wurin mutum 55. Sai kuma akwai ainihin grinding machine, ko kuma in ce injin niƙa guda 205. Sai kuma wanda in ce 205 aka bada a nan, saboda ka san kuma akwai abin da za a yi daga baya a ce ga wani ga wani, an da na ƙaro kusan guda 20, a ƙara kusan in ce ma a record ɗina 225 ne wallahi yadda aka yi. Sai kuma kekunan ɗinki su kansu. Akwai littattafai wanda na raba kusan za su kai kamar like 40,000 a wancan shekaran.
40,000.
40,000. Wannan shekarar kuma in Allah ya yarda na ce akwai ainihin waɗannan littattafan za mu raba not less than 100,000.
Shin mutane suke faɗin a zo a yi musu shi, ko kuke ganin kawai ya kamata a yi musu shi ba tare da ra'ayin jin ra'ayinsu ba?
Constituency ɗina na farko shine wanda yake kowane constituency girma a jihar Katsina. In na ce maka girma, akwai faɗin ƙasa, akwai yawan runhunan zaɓe, akwai yawan masu jefa ƙuri'a da kuma yawan jama'a su kansu. So zuwan mai girma gwamna akwai abubuwa da yawa waɗanda aka yi aiki. Bari in ɗan lissafo maka ko da kaɗan daga ciki. Akwai muna da asibiti a Ƙanƙara, General Hospital, wanda duk wanda ya san wannan General Hospital ɗin yana buƙatar gyara. Yanzu ana nan ana ta gyaran wannan asibitin nan. Yana ɗaya daga cikin ɓangaren lafiya kenan. Idan ka je Faskari ma, su comprehensive health center muke da shi wanda ake cewa CHC, amma zuwan mai girma gwamna aka yi upgrading ɗin shi ya koma ainihin general hospital, wanda na san specifically wannan shi ne ta kawo ƙudurin doka a kan shi, ƙuduri tun ina majalisar jiha. Allah bai sa an yi ba sai lokacin da shekarar da za a tafi aka sa shi a budget. Mai girma gwamna yana zuwa kuma yana ɗaya daga cikin aikin da ya fara aiwatarwa. Ana can ina ganin ana gab da ƙila za a gama waɗannan ayyuka. Ka san kuma Faskari muna ɗaya daga cikin inda muke da matsalar ruwa. To kuma mai girma gwamna shi ma ya dubi wannan ɓangare. In ka je Sabuwa.
An ƙoƙarin magance matsalar ruwan kenan?
Iya, na ainihin ƙoƙarin magance matsalar ruwa. In ka je Sabuwa, na ganin mai girma gwamna da shi muka shiga, aka shiga Sabuwa duka waɗansu guda 10 mun je lokacin kamfen. Daga nan da muka taho aka wuce Dungun Mu'azu aka je Tashar Bawa, tun daga nan muka tafi ya ga yadda yanayin hanya yake, aka shiga Sayau, daga Sayau muka je Rafin Iyo, aka ɓullo Sabuwa. Ya ce in Allah ya yarda ya yi alƙawarin zai yi wannan aikin. Ba a fara aikin ba saboda yanayi na tsaro, amma ɗan sauƙin nan da aka samu a shekarar, ina ganin kamar cikin Nuwamba, ƙarshen Nuwamba da ta wuce, wato watan 11 na shekarar da ta gabata, aka je aka yi flag off ɗin wannan aikin, kuma aiki yana nan an ci gaba da ainihin waɗannan ayyuka. To banda ainihin makarantu waɗanda aka yi gyaran primary school, establishment na ainihin ƙirƙiro ainihin wasu secondary school ɗin da kuma gyaran waɗanda ainihin waɗannan secondary school. To da yawansu da yawansu duka ana nan ayyuka da yawa ana yi na agriculture da sauransu duka.
To ganin zaka ga ƙananan hukumomi na samun muƙamai daga gwamnatin jiha da sauransu, ya yankin ka kai?
To alhamdulillah, to ai tsakani ga Allah ta nan ma fannin wallahi ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai godiya. Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah Ubangiji duka abubuwan da ake yake nema na cewa ya ci gaba da ainihin jihar Katsina ta ci gaba, Allah Ubangiji ya cika mashi burin shi. Yanzu ni ina ganin in banda yanzu da wasu suka ajiye muƙami just of recent, a ainihin federal constituency ɗina muna da ainihin membobi na ainihin State Executive Majalisar zartarwa ta jiha mutum takwas muke da shi a ainihin wannan Waɗannan ƙananan hukumomi uku da nake wakilta.
Majalisar zartarwa. ƙananan hukumomi uku da kake wakilta.
Wannan na tabbatar cewa ban tunanin akwai wani federal constituency wanda yake da yawan wannan. To kaga ko mu dai ba abin da za mu yi sai mu ma Allah Ubangiji godiya da shi kan shi mai girma gwamna ya gani. Yanzu kaga mataimakin gwamna daga wannan federal constituency ɗina yake, sakataren gwamnati daga wannan constituency ɗina yake. Muna da ainihin banda lokacin da aka reshuffle muna da kwamishinoni guda biyu daga wannan the same federal constituency. Sannan kuma muna da SA SA guda huɗu, muna da guda biyu a Ƙanƙara, muna da kuma guda biyu a Sabuwa.
A jawabin ka baya ka faɗi irin ƙudurori da ka kai zauren majalisa da sauransu dai haka. Shin me kai na gina al'umma kai?
To, bari in maka na gina al'umma. Na farko, abinda na kallo, magana ainihin ilimi. So shi kuma magana ilimi, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ka duba. Na farko, a remember, shi ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi suka yi mun magana cewa suna son da Allah a kawo musu ainihin rijista, a yi musu rijista ta ainihin ɗalibai. Ni ce to, bari in fara da wannan ta wurin su kenan.
Rijistar ɗalibai kamar yaya?
Na rijista na ɗalibai wanda za su riƙa amfani da shi, wanda ainihin akwai wanda gwamnati ta ba da, to amma su suna so su ƙara saboda su suna kamar taimaka ma ainihin wasu daga cikin makarantu waɗanda za ka ga na masu zaman kansu ne, wanda ake cewa private school. Sai nace okay, wannan aside. Sai nace sai kuma instructional materials na waɗanda akwai yara
Kayayyakin koyo da koyarwa.
Yawa, za ka ga yaro da yadda ka yi tunanin abun, za ka ce iyayen yara bari ka ɗan rage musu wani abu. Akwai littattafai wanda na raba, kusan za su kai kamar like 40,000 a wancan shekaran.
40,000.
40,000. Wannan shekarar kuma in Allah ya yarda, na ce akwai ainihin waɗannan littattafan za mu raba not less than 100,000, in Allah ya yarda, 100,000.
To, duka makarantun primary da secondary ake raba?
Makarantu na primary da secondary school ake yi. Sai kuma ɓangaren ita kanta, wani intervention ne zan kawo akan ƙarin abin da gwamnati take yi? Sai na ce to, da na kalla sai na ce za ka ga makarantunmu abin da ake yi, sai ka ga an ce mata, musamman a ainihin local government headquarters ɗin, sai ga an ce an sallami mata su fara tasowa ƙarfe 1 ko 12:30. Can kuma sai a ce an saki maza su ma su taso su taho ƙila wajen ƙarfe 1 da sauransu. Sai na ce okay, idea da ta zo mana ce, to in haka ne, me zai hana cewa ni from ainihin intervention ɗin da zan iya yi, in ɗauko ainihin a establishing wasu makarantu, musamman a local government headquarters? Wato makarantun nan idan aka tashi aka yi su, sai a ce to, mata ne kawai. Kaga an yi separating tsakanin mata da maza kenan. Wanda ko a addinancen mu da al'adar mu aka yi waɗannan ba kaga duk ba laifi bane. Sai na ce okay, bari a yi wannan. To yanzu already akwai secondary school guda uku wanda ni ne ƙoƙarin kawowa, suna nan, wasu an fara aiki, wasu ma har ɗalibai sun shiga cikin classrooms. Amma dai aiki tunda ba irin ainihin zan ba ni ne zan ba da approval in ce ai wannan ba, abin da na samo na shine zan haɗa in ce in yi. Kamar a Ƙanƙara Local Government akwai Sabon Layi wadda ke wanda Kuka Sheka, mun fara yi a waɗannan, an yi classrooms. Yanzu abin da ya rage za mu yi admin block, a zo a yi masu borehole, saura kuma ainihin toilet toilet da sauransu waɗanda za a yi. Kaga mun gama da nan wurin, sai mu ce gwamnati ta zo ta yi mana ainihin fencing wannan makaranta sabuwa. Last time da shi mai girma gwamna ya zo, an zo an yi flag off ɗin ainihin aikin makaranta. So ka san yanayi na ayyuka, musamman waɗannan constituency project ɗin da aka samu ƙila rashin payment da ba a fara yi da wuri ba. Shi kuma wanda yake abin nan aikin yana wani aiki a wani wuri a the same Sabuwa ɗin, sai ya ce to, bari ya ci ƙarfin wancan aikin tunda shi ke da matsala, zai dawo nan wurin sai ya ci gaba. In an gama wannan, akwai guda ɗaya wadda kuma ita ma za a yi a Faskari a nan cikin gari, wanda su ma za a buɗe tsakanin maza da mata, a ce an yi waɗannan abubuwa.
To irin wannan aika, honorable, shin mutane suke faɗin a zo a yi musu shi, ko kuke ganin kawai ya kamata a yi musu shi ba tare da ra'ayin jin ra'ayinsu ba?
Ai kamin most ayyukan da nake yi, zaka kamin in yi akwai wasu shawarwari. Ina da mutane da yawa waɗanda musamman a ƙasa. Ni Malam Yusuf, in ce maka ni ɗan siyasa ne sosai kuma a ƙasa inda mutane suke. Shi yasa nake ɗan buɗe kunne ina jin su ta ko'ina, tun daga akwatuna da kuma ainihin matakin ainihin mazaɓu da kuma ainihin local government. Su waɗannan abubuwan ina jin su ne. Wani malami ya fara bani wannan shawara, ya ce ya kamata a yi waɗannan abubuwa. In aka yi so, lallai mutane, al'umma za su ƙara gamsuwa da abubuwan da ake. Sai na ce to, insha Allahu za a yi waɗannan. Sai kuma ainihin sauran ayyuka da yawa waɗanda aka yi, musamman ka san ni ibtila'i da ya same mu. To ne ta kallon cewa me za ka yi. Akwai wanda yake noma buhu 20, 30, ƙila arba'in, ya zo bai noma. Shi yasa ka ganni ko da yaushe bunu bunu za ka ga ɗan abubuwan da aka samu, za mu ce gashi a zo a ba al'umma, musamman irin abinci ne waɗanda kamar yadda na ce maka ƙila wannan noma buhu 5, 10, 20, 30, yanzu ya zo bai noma wannan. To ko yaya ka ba da, ko ɗauke mashi kai na abincin shi na sati guda, sati 2, ka ɗan an ɗan murza.
To akwai waɗannan kuma za ga waɗanda suka zama displaced just of recent, kamar yadda na ce maka, akwai su mutanen Zango sun taho, an ka gaya mu ranar Monday ga abin da ya faru. Na ce to da Allah na yi tafiya ranar na dawo. Na ce musu in Allah ya yarda ga saƙon zan fara aiko musu da shi tukuna. Na kawo kuma daga cikinsu da mai gari da masu unguwanninsu da kuma su kansu sauran mutanenmu sun ji daɗi. Na ce to wannan na ɓangaren kenan da zan yi. Kuma ɓangare na biyu wanda za mu bi jami'an tsaro mu ga me ya kamata a yi. To ina ganin abubuwa da yawa, kuma na yi empowerment da yawa, na yi empowerment da yawa. Musamman na gaya maka kamar 1 ga watan Disamba mun yi abubuwa da yawa. Na zo na raba kayayyaki a nan hedikwata ɗita ta Federal Constituency. Mun raba motoci kusan guda 14, akwai mashina guda 71 da kuma mashin POS da 100,000 da waɗanda aka yi ma training wurin mutum 55. Sai kuma akwai ainihin grinding machine, ko kuma in ce injin niƙa guda 205. Sai kuma wanda in ce 205 aka ba da a nan, saboda ka san kuma akwai abin da za a yi daga baya a ce ga wani ga wani, an da na ƙaro kusan guda 20, aka ƙara kusan in ce ma a record ɗina 225 ne wallahi yadda aka yi. Sai kuma kekunan ɗinki su kansu fiye da guda 100 su ma mun raba. Kaga at least dai za ka yi wasu abubuwa don ya ɗauke mutane. Kuma zuwa na, kamar yadda na ce maka, shekara ta biyu a ainihin wannan wurin, mutanenmu kusan manoma ne. So dole akwai wani abubuwa wanda ya kamata a ce menene ya kamata kai ma ka samu su. To ina ganin as of February ɗin nan da ta wuce, watan 2 na wannan shekarar, a cikin shekara 2 nan na raba taki sau huɗu, wanda kuma na ce in Allah ya yarda a wannan shekarar ma za mu ƙara yi ko sau ɗaya ko sau biyu. Ina fatan na daminan nan a ƙara ba mutane, ƙarshen shekara na rani su ma ɗauko. Banda kuma ainihin takin, akwai kayayyaki na noma, har akwai injinan ban ruwa, akwai waɗanda aka ba, akwai kuma injinan feshi da kuma ainihin har maganin feshi ɗin.
Kayan noman rani.
Ɓangaren noman rani kenan, wanda su ma dai an ba su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.